Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Pantami ya shawarci matasa su rungumi wani abu guda da ya fi karatun digiri muhimmanci. Fitaccen malamin addinin Musulunci kuma ministan harkokin sadarwa da gina tattalin arziki ta hanyar fasahar zamani ta Najeriya, Dr. Isa Ali Pantami, ya jaddada buƙatar 'yan Najeriya su ba wa koyon sana'o'i muhimmanci fiye da karatun digiri. A cewar ministan, yin hakan zai bai wa 'yan ƙasa damar samun guraben da za su taka muhimmiyar rawa wajen gina tattalin arzikinsu da na ƙasa baki ɗaya. Pantami ya bayyana hakan ne a wurin wani taron tattaunawa da jama'a a garin Abuja. Ya bayyana cewa yanzu haka duk ƙasashen da suka ci gaba sun fi mayar da hankali a kan koyon sana'o'i da dabarun dogaro da kai. A cewar Pantami, Najeriya ba za ta samu wani ci gaba na kirki ba matuƙar ba ta bayar da fifiko ga koyar da matasa sana'o'i da dabarun dogaro da kai ba. Ministan ya bayar da misalin yadda ƙasar China ta mayar da jami'o'i 600 cibiyoyin koyar da sana'o'i, a yayin da har yanzu Najeriya ke gina sabbin jami'o'i. Dr. Pantami ya ƙara da cewa saboda muhimmanci da aka ɗora wa takardar sakamakon karatun jami'a, ɗalibai na rige-rige da gasar samun sakamakon karatu mai kyau. Ya ƙara da cewa matuƙar Najeriya tana son ci gaba, akwai buƙatar ta sauya tsari tare da yin tambayar wace jami'a Bill Gates ya halarta kuma da wanne irin sakamako ya fita da shi. A cewarsa, a ƙasashen duniya da dama ba a la'akari da zurfin karatu ko tarin takardun kammala makaranta da mutum ya mallaka kafin a dama da shi a wasu harkoki. Ana damawa da mutum ne saboda irin dabarun da yake da su. Ya bayyana cewa lokaci ya yi da ya kamata Najeriya ta fara koyi da sauran ƙasashen da suka ci gaba, inda ba a buƙatar takardun kammala wata makaranta kafin a ba wa mutum aiki. Ministan ya ƙara da cewa akwai mutane da yawa da ke taka rawar gani a ɓangaren fasahar sarrafa bayanai ta ICT, duk da ba su da takardar shaidar kammala wani karatu mai nasaba da ICT.